Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan safiyar ta yau Lahadi 21 ga watan Mayu shekara ta 2023.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa 'yan Najeriya na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan mulkin shugaba Muhammadu Buhari a daidai lokacin da gwamnatinsa ke ban kwana.
A lokacin da aka zaɓi shugaba Buhari a 2015, kowa yana ganin cewa kawai matsalolin ƙasar nan sun ƙare, kuma kamar yadda Allah shi ya tsara, sai haka cewa ƙasar ta shiga cikin wasu matsaloli wanda ba a yi tsammani ba.
To kamar kowace ranar Asabar muna tafi da shirin amsoshin tambayoyinku wanda Ibrahim Ka-Almasih Garba ke gabatarwa. Bayan haka kuma za mu kawo muku labaran wasanni. To amma kafin duka waɗannan sai a gyara zama ga Mahmud Ibrahim Kwari da labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labarun. A jiya Juma'a shugaban rundunar sojojin Sudan kuma shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya ta ƙasar Abdul Fattah al-Burhan ya sauke mataimakinsa Muhammad Hamdan Daglo, wadda ke jagorantar rundunar sa kai ta RSF. Matakin ya biyo bayan yadda ɓangarorin biyu suka rikide suka zama maƙiyan juna, inda faɗa ya ɓarke tsakaninsu fiye da wata guda da ya gabata. Ya zuwa jiya Juma'a ana ci gaba da gwabzawa tsakanin dakarun ɓangarorin biyu, musamman babban birnin ƙasar ta Sudan wato Khartoum da kuma yankin Darfur. Yanzu haka dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa bukatun ayyukan jin kai na ci gaba da karuwa a ƙasar ta Sudan, inda har ma shugaban hukumar kula da ayyukan jin kai na majalisar Martin Griffiths ya sanar da tallafin dala miliyan 22 ga asusun tallafa al'ummar Sudan da suke fita daga ƙasar saboda yaƙi. Hukumar ta ce zuwa yanzu fiye da mutane miliyan 1 ne suka rasa matsugunansu sanadiyar faɗan madafin iko tsakanin Alburhan da Hamdan, yayin da ɗaruruwa suka rasa rayukansu cikin fiye da wata guda da aka kwashe ana gwabza yaƙin. Taron ƙasashen ƙungiyar G7 masu ƙarfin tattalin arziki ya buƙaci ƙasashen duniya su tashi tsaye wajen daƙile mummunan tasirin sabuwar fasahar kimiyya da ke kwatanta ayyukan bil'adama, wato artificial intelligence a turanci. Ƙungiyar ta ce wani lokaci a wannan shekara da muke ciki za ta ƙaddamar da tsarin muhawara da tattaunawa game da yadda za a rungumi tsarin amfani da wannan fasaha ta hanyar da ta dace. A ƙarshen taron da suka gudanar a Hiroshima, babban birnin ƙasar Japan, shugabannin ƙasashen ƙungiyar ta G7 sun faɗa a yau Asabar cewa za su samar da wani kwamiti da zai yi nazari akan matsalolin da suka danganci kwaikwayon fasaha da jirkita bayanai. Mambobin na ƙungiyar G7 sun lura cewa sabuwar fasahar rubuce-rubuce ta Chat GPT da hanyoyin kirkire-kirkiren sauti da hotuna ta hanyar kimiyyar artificial intelligence abubuwan farin ciki ne, amma sukan jefa fargaba da kuma haifar da rudanin hakkin mallaka tsakanin ma'abuta kirkire-kirkire da rubuce-rubuce a duniya. Gwamnatocin ƙasashen duniya na fuskantar matsin lamba kan buƙatar su hanzarta ɗaukar matakan da suka kamata domin rage haɗarin da ke tattare da wannan fasaha. A daren jiya Juma'a Rasha ta kai harare ta sama a sassa daban-daban na ƙasar Ukraine da suka hada da babban birnin ƙasar Kiev. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban na Ukraine Volodymyr Zelensky ya isa ƙasar Japan domin halartar taron ƙungiyar G7 ta ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki. Jim kaɗan bayan isarsa birnin Hiroshima inda taron ya wakana, shugaba Zelensky ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa manufar taron ita ce wanzar da tsaro da kuma haɓaka haɗin kai a tsakaninmu domin tabbatar da nasararmu. Yana mai cewa nan gaba kaɗan zaman lafiya zai kasance tare da mu. A hannu guda kuma hukumomin soji na Ukraine sun ce jirage marasa matuƙa 18 ne suka kai hare-hare a kan birnin Kiev a daren jiya Juma'a. Labarun na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Italiya na samun tallafi daga ƙasashen ƙetare a daidai lokacin da take fuskantar mummunar ambaliyar ruwa wadda aka bayyana a matsayin mafi muni da ƙasar ta fuskanta cikin ƙarni guda da ya shuɗe. Rahotanni sun ce mutane 14 aka ba da labarin sun mutu, yayin da dubbai suka tsere daga gidajensu inda aka ba su mafaka a wasu cibiyoyi. Hukumomin ƙasar sun ankarar da mazauna sassan lardin Emilia Romagna, inda gabar koguna da dama suka kare sanadiyar ambaliyar.
Ayar masu aikin ceto na ƙara ƙaimi wajen tallafawa yankunan da ambaliyar ta yi wa ɓarna da kuma waɗanda ke fuskantar barazana daga ambaliyar bayan da aka kwashe watanni 6 ana malalar ruwan sama. Jami'an aikin ceton waɗanda suka ƙunshi sojoji da sauran jami'ai na neman mutanen da ruwa ya yi wa gidajensu ƙawanya da kuma waɗanda suka mutu sanadiyar ambaliyar. Hukumomin kula da fannin shari'a na ƙasar Iran sun ce sun zartar da hukuncin kisa ga shugaban ƙungiyar da ta yi safarar wasu mata 'yan ƙasar ta Iran zuwa ƙasashe makwabta domin sana'ar karuwanci. Hukumar shari'ar ta Iran ta ce wani mutum mai suna Sharuz Sakanu, wadda aka fi sani da Alex, shine shugaban ƙungiyar kuma shine ya jagoranci safarar 'yan matan zuwa wasu ƙasashen Larabawa, kamar yadda kamfanin dillancin labaru na Mizan ya ruwaito. A yau da safe ne aka zartar da hukuncin kisa ga Saknuri saboda samun sada laifin safarar bil'adama da kuma tursasa karuwanci. A shekara ta 2020 kafofin labarai na Iran sun ruwaito cewa an kama Alex ne a ƙasar Malaysia bisa haɗin gwiwa da hukumar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa. Kana daga bisani aka miƙa shi ga hukumomin na ƙasar Iran. A shekara ta 2020 ma an yanke masa hukuncin kisa saboda samun sa da laifin rashawa da cin hanci.
Mahmud Ibrahim Kwari kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. To a yayin da gwamnatin shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ke shirin bankwana domin shigowar sabuwar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, 'yan Najeriya musamman masu fashin baki na ci gaba da yin sharhi dangane da wato ci gaba ko kuma akasin haka a cikin shekaru 8 da suka gabata na gwamnatin ta shugaba Buhari. Daga Sokoto ga rahoton Muhammad Nasir.
Lokacin da Najeriya ta dawo bisa turbar demokuraɗiyya da take a kai har yanzu ba tsinkewa, wato shekara ta 1999, da yawa masana da masu sharhi akan lamuran yau da kullum ke kallonta a zaman jinjirar demokuraɗiyya. Bayan da ta yi shekaru 8 na farko bisa jagorancin shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, lokacin da wasu ke ganin ta rabi demokuraɗiyya rabi mulkin soji, ta sake wasu shekaru 8 bisa jagorancin marigayi Umaru Musa Yar'adua da Goodluck Jonathan. Yanzu kuma tana dab da kammala wasu shekaru 8 ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Buhari. Duk da yake da daɗewa an daina kallonta a zaman jinjirar demokuraɗiyya. Ko wani mizani jama'a za su ɗora ta a kai, musamman duba da shekaru 8 na ƙarshe bisa jagorancin Muhammadu Buhari? Dr. Bashir Muhammad Acida mai sharhi ne akan lamuran yau da kullun yana ganin cewa bisa ga yadda da yawan 'yan Najeriya suka yi tsammani, to demokuraɗiyyar ta zo da rangwame.
In ka ga irin nasarar da ake tsammanin a samu a lokacin da aka zaɓi shugaba Buhari a 2015, kowa yana ganin cewa kawo matsalolin ƙasar nan sun ƙare. Kuma kamar yadda Allah shi ya tsara, sai haka cewa ƙasar ta shiga cikin wasu matsaloli wanda ba a yi tsammani ba. In ka diba tsaro wanda aka tsammanin cewa shi ma an makasu ne da yasa aka zaɓi shugaba Buhari, sai ga ƙasar tsaron ya ƙara taɓarɓarewa. Haka in ka diba abin da ya shafi tattalin arziki, ana tsammanin cewa mutane su samu walwala, sai kasance cewa cikin wannan mulkin an samu matsin rayuwa. Za ka isku kuma cewa mutane suna tsammanin cewa kamar cin hanci da rashawa da wasu abubuwa da ke faruwa waɗanda ake ganin rashin da'a ne, ana tsammanin cewa ina abubuwa su canza, ba su canza ba. To kaga wannan al'amura in ka diba ka auna da inda aka fito a tsarin mu na demokradiyya tun da aka fara, za ka ji talaka suna cewa gwammace da yau.
Har yau wasu na ganin cewa ɗora demokuraɗiyyar Najeriya bisa mizani zai iya kasancewa ta yadda jama'a suka fahimci ma'anar demokuraɗiyyar. Farfesa Bello Bada na cikin masu irin wannan ra'ayi.
Idan mun ɗauki cewa mutane su jefa kuri'a ba soja ba a cewa ne ya ce ya zama shugaba, ana demokuraɗiyya. Amma idan muna nufin cewa gwamnati ta mutane ce, kuma mutane su suka zaɓi a bisu kuma su takawa aiki, to za ka ce har yanzu muna da dogon zango kafin mu tafi. Mutum ne wanda ya taho ya ishi bashin ƙasa ana binta tiriliyan 15, cikin shekara 8 bashi ya kai tiriliyan 77. To wani irin nasara za ka cewa ai demokuraɗiyya? Mutum ne wanda ya tafo ya iske wuta ga megawatt ɗin da take yau cikin shekara 8 ta ƙara lalacewa fiye da kowane lokaci. Me za ka ce ma irin wannan demokuraɗiyya? Mutum ne wanda ya taho a lokacin da litan mai bata kai ₦100 ba a gidan mai. Yau ya zan a kan ₦200 litan mai, in kana son ta sai ka shiga layi, kuma wasu lokuta babu.
Kaga da wuya ka ce ma wannan demokuraɗiyya menene.
Duk da irin wannan yanayi da wasu ke kallon demokuraɗiyyar Najeriya a lokacin shugaba Muhammadu Buhari, sau da yawa shugaban ƙasar ke alfahari da cewa an samu ci gaba a lokacin mulkinsa. Dr. Bashir na ganin cewa lalle an samu ci gaba a ɓangaren gudanar da zaɓuɓɓuka.
Domin yanzu irin shekarun baya, tsarin da muka fito cikin shi tsari ne wanda in kana iya banga, kana iya cin amana, kana da kuɗi, shi nan ne kake iya ɗan mulki. To yanzu an kasance an tsaftace abin ta yanda tsarin kowa kake, in ka tsaya takara, inda talaka na son ka, zaka ci zaɓe. Kaga wannan zaɓe da aka yi yanzu wanda shugaba Buhari zai bari a gaje shi, to gaskiya ya bar tarihi na an inganta zaɓe. Duk wanda zai faɗi gaskiya a irin wannan zaɓe zai ga cewa dibi ma fatin da shugaban ƙasa yake ciki fa, wanda ba a saba gani ba, yana zaune zai bar mulki, amma ka gani da ƙyar ya sha.
Lamarin gudanar da zaɓuɓɓuka ɗaya ne kacal daga cikin abubuwan da jama'a suka yi fatar ganin an inganta a lokacin mulkin Muhammadu Buhari, domin ya karɓi mulki a lokacin da 'yan ƙasa ke ganin cewa zai iya magance matsaloli kamar rashin tsaro, bunƙasa noma, yaƙi da cin hanci da rashawa da dai makamantansu. Duk da yake gwamnati na ganin cewa ta yi abin a zo a gani, wasu jama'a irin Farfesa Bada na ganin akasin haka.
Wanda bai maganin satan mutane ba da ƙone abubuwa a jihar su ta Katsina da kuma yankin su na arewa maso yamma, me zai gaya ma mutane? A lokacin da ya taho, nawa tiyar shinkafa take gumi? Shinkafa an ka bar shigowa da ita ta waje domin wannan ta isa, me zai gaya ma mutane? Masara ce ke da arha ko dawa, tumatir ke da arha? Ba abin da zai gaya ma mutane. Gaskiya ne an fidda kuɗaɗe da sunan noma da makamantansu. Ai wannan abin shi yasa gwamnan babban banki ya haukace, ce shugaban ƙasa zashi. Ya ga kuɗaɗen da an ce an hisuwa da sunan noma, ya ga kuma komi bai faru ba sai ruwa sai iska, ga ya samu kuɗi, sai ya kuwata ce kai shugaban ƙasa gaba ɗaya nake so.
Yanzu dai 'yan Najeriya na fuskantar sabuwar gwamnati wadda za ta jagoranci ƙasar, duk da yake ba su samu biyan buƙata yadda suke muradi ba ga gwamnatin da ke ban kwana, sai dai ko da yaushe suna cike da fata da ganin an inganta tsarin demokuraɗiyyar ƙasar ta yadda zai kai ƙasar ga tudun mun tsira. Muhammad Nasir, muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
Ta gaida Muhammad Nasir. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na amsoshin tambayoyinku. Yau za a ji kashi na biyu na ansoshin tambayoyin su Musa Usman daga Kano, Najeriya, da Garba Muhammad Yola shi ma daga Najeriya kan tarihin masarautar Ilori, jihar Kwara, Najeriya, da alakarta da Fulani da Yarbawa da kuma daular Usmaniya. To idan masu tambayoyin da ma sauran masu sha'awar ji na tare da mu, ga Profesa Salisu Bala da cibiyar Arewa House da ke garin Kaduna, Najeriya, da kashi na biyun na ansar.
Wannan yanki ya zo ya dawo ƙarƙashin mulkin daular Usmaniya a shekara ta 1824. Aka ci wannan gari na Ilorin da yaƙi, wato Fulani kenan. Kada a manta, a baya mun yi bayani cewa akwai mutane daban-daban da suka zo suka zauna a wannan yanki. Akwai Hausawa, akwai mutane Borno, akwai Nufawa da Fulani da sauransu. Amma a wannan lokaci akwai Sarki Abdulsalami Dan Salihi wanda ake kira da Alimi, shine ya jagoranci yaƙin yaɗa musulunci da kuma kafa daula ta shari'ar musulunci a shekara ta 1824, wanda ya kafa daula ta musulunci a wannan yanki. Daga wannan lokaci ne mulki ya tashi daga hannun Yarabawa tsantsa zalla ya koma hannun Fulani. Sarki Abdulsalami Dan Salihi wanda ake kira da Alimi shine ya jagoranci yaƙin yaɗa musulunci da kuma kafa daula ta shari'ar musulunci a shekara ta 1824, wanda ya kafa daula ta musulunci a wannan yanki. Daga wannan lokaci ne mulki ya tashi daga hannun Yarabawa tsantsa zalla ya koma hannun Fulani waɗanda suke mazauna wannan gari. Wanda shi kuma ya yi rayu Ya ƙare mulkinsa daga shekara ta 1842. Sannan bayan shi akwai Shita ɗan Salihu, wanda ɗa ne a wurin Salih bin Ali ɗan Alimi, wanda shi kuma ya karɓi ragamar jagorancin wannan gari da shugabancin wannan ƙasa daga shekara ta 1842 zuwa shekara ta 1860. Sannan akwai Sarki Zubairu ɗan Abdulsalami, shi ne wanda ya karɓi mulki daga shekara ta 1860 zuwa shekara ta 1868, kaga ya shekara 8 kenan. Sannan akwai Shita Aliyu ɗan Shita. Duk waɗannan zuri'a ne na Shehu Usman ɗan Fodiyo, wanda ya fara mulki daga shekara ta 1868 zuwa shekara ta 1891. Sannan akwai Moma ɗan Zubairu, wanda ya fara daga shekara ta 1891 zuwa shekara ta 1896. Sannan akwai Sarki Suleimanu ɗan Aliyu, wanda ya fara daga shekara ta 1896 ya ƙare a watan 14 ga watan Janairu na shekara ta 1941, a daidai lokacin da aka Lord Lugard ya haɗa arewaci da kudancin Najeriya suka zama ƙasa ɗaya a matsayinta na Najeriya. Sannan a shekara ta 1915 zuwa watan Nuwamba na shekara ta 1919 an samu wanda ake kira Sarki Shu'aibu Bawa ɗan Zubairu, wanda ya ci gaba da mulkar wato yankin ƙasar Ilorin. Sannan akwai Sarki Abdulkadir ɗan Shu'aibu Bawa, wanda shi ne daga 17 ga watan Fabrairu zuwa na shekara ta 1920 zuwa watan Yuni na shekara ta 1959 aka samu Sarki Abdulkadir ɗan Shu'aibu Bawa. Sannan akwai Zulkarnaini Gambari ɗan Muhammadu. Sannan akwai Lawofe ɗan Bawa Aye Labo na biyar. Sannan akwai Malam Aliyu ɗan Abdulkadir. Akwai Sarki Ibrahim a Kwalafo ɗan Gambari, wanda shi ma ya yi mulki. Duka waɗannan sarakuna ne da suke mulkar wato ƙasar Ilorin a mutane wanda ake kira Fulani, amma kuma dukkaninsu gaba ɗaya za ga sun rikiɗe saboda akwai auratayya a tsakaninsu. Yawancinsu sun fi jin ma Fulatancin fiye da ma sun fi jin ma Yarbancin fiye da ma Fulatancin. Wasu su ma ba sa ma jin ma wato Fulatancin sai ma dai Yarbancin gaba ɗaya. Saboda haka za ga daula ce wacce aka kafa ta a wani yanki wanda yake na ƙasar Yarabawa, amma kuma Fulani ne suka kafa daular bayan sun karɓi mulki a hannun Yarabawa zalla. Sannan gidan sarauta ya koma gidan sarauta ne irin da yake bin tsari irin na shari'ar Musulunci wanda Shehu Dan Fodiyo ya zo ya kafa. Amma daga baya suka zo suka rikide, ba sa jin wani yare in ba ma Yarabancin ba gaba ɗaya. Idan aka ba a manta ba, sai a ga cewa akwai dauloli da dama da aka kafa waɗanda ba a ji su ba, wanda suke ƙarƙashin wato daular Usmaniya.
Yawa, Doktor, kafin mu je nan, mecece alakar gidan Afonja da gidan Alimi ɗin?
Eh, to abin da ya faru lokacin da aka fara a ƙarni na 19, akwai Hausawa da Fulani 'yan wanda suka yi hijira suka zauna a wannan headquarter ɗin wato Oyo. A shi Afonja shi ne ya zama ya tawaye a cikin wato ɓangaren gidan sarautar wato Yarbawa ɗin. To daga baya sai ya zamanto saboda ya yi tawaye tsakanin shi da masu sarautar Ilorin, sai zamanto kasan an ce sai bango ya tsage kadangare ke samun wurin shiga.
Haka.
To da aka samu rikici tsakanin Afonja da gidan sarautar, sai aka waye gari a su kuma Fulani da suka zo sun zo da kayan karatunsu, sun zo da kayan kasuwancin, sun zo da kayan kiwonsu da sauransu, suna da jama'a masu ɗimbin yawa. Sai suka yi amfani da wannan damar suka yaƙi masarautar saboda barakar da ke tsakanin Afonja da gidan sarautar wato Ilorin ɗin. Saboda haka shi Afonja ya taimaka ma Salih bin Janta, wanda ake kiransa Shehu Alimi, wanda shi ne shugaban Fulani na wannan lokaci. So a shekara ta 1824 sai aka kashe Afonja.
Sai aka samu Abdulsalami, wanda yake shine dan Alimi, sai ya zama sarkin Ilorin a wani lokaci bayan an ci yaƙi, ya zamanto ƙarƙashin daular Usmaniya. To kaji abin da ya faru kenan. To baraka aka samu a cikin gidan sarautar, sai ya zamanto ga Fulani sun zo da ƙarfinsu, su kuma sai suka amfani da wannan dama. Sakamakon rikici har ya kai ga an kashe shi Afonja ɗin. Sai suka samu dama, su kuma sai suka karɓe mulkin a hannun waɗannan Yarabawa. To tun daga wannan lokacin sai gidan sarauta sai kuma hannun Fulani. Tafiya na tafiya, akwai auratayya tsakani, harkar kasuwanci, shige da fice yau da kullum, sai zamanto Fulanin sun rikiɗe sun koma sun fi jin sun fi amfani da Yarbanci da yaren Yarbanci fiye da ma yaren Fulatancin da suka zo da shi.
Haka.
To wannan abin da ya faru kenan.
To ɗazu kana bayani game da sauran wato masarautu haka.
Yawwa, abin da nake so in ce a nan shine jihadin Shehu Dan Fodiyo, an san cewa Shehu ya ba da tutoci ga masarautu daban-daban. To akwai wurare da aka yi jihadin Shehu Dan Fodiyo wanda labarin su bai zo ma ga al'umma ba sosai sai daga baya-baya. Misali, an san dai cewa a Adamawa Shehu ya ba da tuta ga sarkin Adamawa, aka yi jihadi. To amma akwai ƙananan yankuna da shi sarkin Adamawa ya ba ma tutoci, su kuma suka je suka aiwatar da jihadi a yankunan su, suka dawo ƙarƙashin yankin Adamawa. Haka ya faru a cikin Gombe. A sarkin Shehu Dan Fodio ya ba da tuta ga sarkin, amma daga baya je rarraba ƙananan tutoci, shi ma aka yi yaƙi a yankuna daban-daban da dama da ke ƙarƙashin daular Gombe. Sannan bayan an ci yaƙi kuma suka dawo ƙarƙashin daular Gombe. Haka ya faru a Zaria. Sarki Ya Musa aka ba mu tuta, amma yankuna daban-daban kamar yankin Jama'a da ke kudancin Kaduna a yanzu. Ai sarkin Haruna Kajuru shi ne sarki Usman Kabin Yabo na Jama'a ya yaƙa, aka yi jihadi tsakaninsu, aka tabbatar da daula ta Usmaniya a wannan yanki. Su haka ya faru a cikin abin da ya shafi daula irin ta Ilorin a zamanin shekara ta 1824, su ma suka samu wannan izini, sannan suka je suka aiwatar da jihadi a wannan yanki, sannan aka kafa daula a wannan wuri. Sannan daular Usmaniya kuma ta wuce ma sararin faɗin inda Najeriya take a yanzu. Kasan ta isa ma har Mai Wurno, har cikin Chadi, har cikin Niger, har wani yanki, wasu yankuna da ke cikin abin da ya shafi Kamaru. To shine abin da nake so mutane su fahimta, saboda wasu za su yi mamaki su ce aka yi aka samu daular Usmaniya kuma a cikin Ilorin.
To sai a kasance da mu makon gobe don jin kashi na uku kuma na ƙarshe na ansoshin tambayoyi kan tarihin masarautar ta Ilori da alaƙarta da Fulani da Yarbawa da kuma daular Usmaniya. Yanzu a madadin Farfesa Salisu Bala na Cibiyar Arewa House Kaduna, Najeriya da ke an samu da tambayoyin, da mu Dadi Balawi da kuma injiniyan mu. Ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke cewa sai makon goben idan Allah ya kai mu. Wassalam.
To madalla, kada manta kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Yanzu kuma lokaci yayi da za mu kawo muku labaran wasanni.
Wasanni a taƙaice.
Newcastle da Manchester United na son sayan Sadio Mane daga Bayern Munich. Wasu bayanai na nuni da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa na Manchester United da Newcastle ne na gaba-gaba a ƙoƙarin sayar dan wasan gaba na Senegal, wato Sadio Mane, daga ƙungiyar Bayern Munich. Dan wasan mai shekaru 31 ya fuskanci gagarumar koma baya tun bayan komawarsa Bayern Munich ta ƙasar Jamus daga ƙungiyar Liverpool a farkon wannan kakar kan euro miliyan 27.5. Al'amarin da ya sanya masana ke ganin cewar lallai Sadio Mane bai taka wani abun a zo a gani ba a ƙungiyar da ke ƙoƙarin bari Newcastle da Manchester United ke shirin sayansa, kamar da yadda Umar Usman ke cewa.
To Malam Salisu, idan ka dubi shi Sadio Mane, dan wasan gaba na ƙasar Senegal, mutum ne wanda kowa ya riga da ya san irin kalan ƙwallo da yake bugawa a lokacin da yake tsohuwar kungiyarsa ta Liverpool. Lallai ya buga abun a zo a gani. In ka duba a Shekaran nema ya samu gwarzon ƙwallon ƙafa na Afirka. To lallai Sa'idu Mani tun daga dawansa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ya fara fuskantar ƙalubale na irin zamantakewa daga inda ya baro Liverpool zuwa Bayern Munich. In ka dubi ko a 'yan kwanakin bayan nan ma har ya samu matsala wanda ita ƙungiyar Bayern Munich din ta kai da dakatar da shi na wasu wasanni na mako 2 zuwa 3 domin ya samu ɗan cikas tsakanin shi da abokin wasansa na ƙungiyar ita Bayern Munich ɗin. To shine ake ganin wannan matsin lamba wanda shi Sa'idu Mani yake samu a ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, akan gani kamar yanzu yana shirye-shirye na barin sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich ɗin, gani da duka irin a lokacin da yake Liverpool yana cikin first 11 na 'yan ƙwallo da ake sa su a Liverpool. Amma tun da ya zo Bayern Munich daga farko-farko ana sa shi, da ya fara samun matsaloli tsakaninsa da 'yan wasa da ita kanta ƙungiyar, da ya zo ya samu da wasu dokoki da suka wannan wanda shi ya saba ma al'adansa da addininsa wanda bai yi ba, sai ake ganin wannan abun ne kawo mar matsala a ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich har ake ajiye shi a benci.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Sevilla da kuma Roma a Italiya na shirin haɗuwa da juna a wasan ƙarshe na gasan cin kofin Europa da zai gudana a Budapest a ranar 31 ga wannan watan da muke ciki na Mayu. Sevilla dai ta samu damar kaiwa wasan ƙarshe ne bayan doke Juventus da kwallaye 2-1, wadda ke nuni jimillar sun tashi wasa ci 3-2, lura da yadda suka yi kunnen doki wato kwallaye 1-1 a haɗuwarsu ta farko. Wannan ne dai karo na shida da Sevilla ke kaiwa wasan ƙarshe da taimakon ƙwallaye daga 'yan wasanta Suso da kuma Iran Lamila. Dan wasan gaba na Chelsea Pierre Emerick Aubameyang ya sanar da shirin janye matakinsa na ritaya daga dokawa ƙasarsa ƙwallo a shekara guda bayan sanar da matakin. Aubameyang ɗan Gabon mai shekaru 33 da ke matsayin mafi zurawa ƙasarsa ƙwallo, a watan Mayu na shekara ta 2022 ne ya sanar da ritayansa daga ƙwallo, amma kuma ya janye. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Adamawa a Najeriya.
To da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai a taƙaice.